Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum, yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fito muku da wani muhimmin sirri. Sirri ne na mahabba, sirri ne na farin jini. Wannan idan za ka yi aiki da shi akan sirrin neman farin jini, za ka rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gani haka a allo, ka samo farantin faniya, ka shanya shi ya bushe, ka daka, ka rinƙa zuba garin kana sha, ka rubuta shi kamar yadda ka gan shi haka. To insha Allahu in dai akan farin jini ne, to insha Allahu Allah zai baka farin jini. Duk inda ka je za ka samu masoya, a kuma cikin soyayya. Shi wannan sirri kamar yadda kuka gan shi, an buɗe mimun mimun ɗin nan, minni mahabbatan alaika wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Idan kana son mace ko mace tana son namiji, so duk yadda za a yi shi dai, duk wanda ke son, ko mace ke son namiji ko namiji ke son mace, to ana rubuta shi kamar yadda aka gan shi haka. A buɗe minjaye ɗin yadda sunanka zai shiga, na wanda kake so zai shiga. Ainihin ka buɗe shi sosai kamar da aka gan shi guda huɗu, sai ka sanya sunan kai da ke so sama, wanda kake so ƙasa. Idan ka sanya sunan wanda kake so ƙasa, sunanka sama, ainihin, amma yadda ake rubuta shi, wannan ganyen tumfaniya shi za ka samu ka rubuta shi a nan, ka samu mai faɗi ka rubuta shi a nan, ka shanya shi ya bushe. Idan ka shanya shi ya bushe, sai ka samu ainihin gari, sai ka samu waje sai ka daka shi. Idan ka daka shi, sai ka je ka yi hayaƙi da shi. To insha Allahu, wanda kake so za ka mallake shi. Idan kuma za ka iya sha, to sai ka ƙara rubuta wannan wa alƙaitu alaika mahabbatan minni ɗin kamar ƙafa tara ko ƙafa bakwai, sai ka ɗebo wannan ainihin garin maganin kamar yadda aka gani. To wannan garin magani idan ka ɗebo shi, sai ka zuba shi a cikin wannan rubutu. Idan za ka sha, sai ka ambaci sunan wanda kake so ka mallaka sau uku. To insha Allahu idan ka aikata wannan sirri haka kamar yadda aka ji, to Allah zai mallaka maka shi biiznillahi ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma ‘yan uwa, a kiyaye kada a yi zalunci da wannan sirri. An ba da shi domin taimako, kada ka zalunci abin so a ce don wulaƙanci, don ka wulaƙanta shi ko ya wulaƙanta ka za ka yi wannan aiki. ‘Yan uwa, daga nan muke taƙaita muku wannan bayani, sai kuma idan Allah ya kai mu domin fito muku da muhimmin sirri wanda muke ganin cewa insha Allahu ko mu fito da maganin wuƙa ko kuma mu fito da wani sirrin dai. To ga masu neman ƙarin bayani sun iya tuntuɓar mu da wannan namba. Wassalamu alaikum.